Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka ko lafiya aka komai.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon shiri namu na Lafiya Jari Ne. A yau shirin Lafiya Jari ya yo muku bincike ne akan amfanin ganyen gwaiba a jikin ɗan adam, wanda ni Ruƙayya M Salisu zan gabatar.
Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka komai.
Wani likita mai suna Dr. Ademola ya yi kira da mutane da su riƙa dafa ganyen gwaiba suna shan sa kamar shayi akai-akai, yin hakan na inganta lafiyar ɗan adam. Ganyen itacen gwaiba na da alfanu da yawa a jikin ɗan adam. Ga kaɗan daga cikin amfaninsa. Shan ruwan ganyen gwaiba na rage wa mutum ƙiba a jikinsa. Yawaita shan ganyen itacen gwaiba na kariya daga cututtukan da suke kama zuciya. Shan ruwan ganyen itacen gwaiba na kawar da cutar suga, wato diabetes. Shan ruwan ganyen itacen gwaiba na kariya daga cutar hawan jini. Haɗa ganyen itacen gwaiba da mai yana inganta kyan fatar ɗan adam, sannan kuma yana ƙara yawan gashi. Kuskure baki da ruwan ganyen itacen gwaiba na kawar da ciwon haƙori kuma yana kariya daga warin baki. Shan ruwan ganyen itacen gwaiba na kawar da ciwon ciki, atini da kuma gudawa. Yawaita shan ruwan ganyen gwaiba yana sanya bacci, musamman ga waɗanda ke fama da rashin yin bacci da daddare. Sannan kuma likitan ya ce amfani da ganyen gwaiba ta hanyar da bai dace ba na iya kawo illa a jikin ɗan adam. Kuma shan sa ba tare da an dafa ba yana kawo illa a jikin ɗan adam. Ga wasu daga cikin illolin da ka iya faruwa idan aka yi amfani da ganyen gwaiba ta hanyar da bai dace ba. Kada a bai wa mace mai ciki ganyen itacen gwaiba saboda illa da zai yi mata da kuma abin da ke cikinta. Kada a haɗa ganyen itacen gwaiba da maganin bature. Sannan kuma yawan shan ganyen itacen gwaiba na hana abinci saurin narkewa a jikin ɗan adam, a sha shi a sannu-sannu. Da haka wannan shirin namu na lokacin ya zo ƙarshe. Ni Ruƙayya M Salisu nake cewa mu haɗu a shiri na gaba na Lafiya Jari Ce.
Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkinta.